Don Allah nake roƙon samari, ku kwantar da hankalinku. Wancan wanda nake ba mu labari ɗazu mai cewa a masallaci ko ya koma hannun samari, maganarsa ta ɗaya ce. Ta biyun cewa ya yi, tunda na zo magana akan munasabarta, ni ya zo wuri na ke tambaya, ya halatta su riƙa bibiyar laifukan mutane idan sun ga mutum ba mutumin kirki ba ne, su yi ta yaɗawa? Na ce, kamar yaya, wani irin mutum? Sai ce kawai dai za ka samu wasu mutane mu mun san ba masu gaskiya ba ne, kuma azzalumai ne, kuma maƙaryata ne. To ya kamata mu gaya wa mutane cewa su wane maƙaryata ne. Na ce, to kai ɗin wa ya aiko ka kai haka? To sai na fahimci yaro ne ƙarami, bai kai 20 ba. Sai na fahimci tasirin wannan social media da abubuwan da ake faɗa, tunda ya taso ya ga ana, shi ya ɗauka wannan norm ne, tsari ne da haka ya kamata a tafi a kansa. Haka a nutse yake ya zo neman fatawa cewa a ci gaba da yin haka ko yaya. Na ce, ni na ɗauka irin ma'aikatan security ne, ce aiki kake a security ko kuma? Sai ce a'a. Na ce, to a ina za ka yaɗa? Wai a je a gaya wa wanda abun. Na ce, kana nufin ka je ka gaya wanda abun ya shafa ko shugabannin gari a ɗau mataki akan wani? Ce a'a, kawai dai mu gaya mutane a social media don a san halin wani. Na ce, da Allah to kwantar da hankalinka. Na ce, ya sunanka da me ya faɗa? Na ce, to don Allah a ina kake, matakin karatu duk ya gaya mu. Na ce, to don Allah ina roƙonka ka je ka nutsu, ka kwantar da hankalinka, ka shiga harkar karatu. Tunda ɗalibi ne kai, to ka ci gaba da karatunka na boko kuma yake. To kuma kana neman ilimin addini ma, ka je gun malamai ka riƙa tambaya. Amma wannan aikin da kake neman izininsa, to haramun ne ka yi shi. Ban ba shi ƙofar sassauci ba, haramun ne ka yi wannan aiki. Na karanto masa ayoyi, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ko duka ayoyin suratu al-Hujurat nan. Nace wannan kaga maganar Allah kenan. Allah ya hana tajassusi da bin diddigi a nemo laifin mutane. Don haka, don Allah samari, wannan hanyar na cin mutuncin mutane a Facebook ɗin nan bata halatta ba, bata halatta ba, bata halatta ba. Kuma malamai da kuke da ɗalibai wanda suke da rai, don Allah ku ji tsoron Allah, ku ɗora ɗalibanku akan alal aƙalla in ba za a yi wani ra'ayi ba, to a yi tahammulin a bar shi ya tafi, a yi raddi na ilimi, a tara hujjoji, a yi bayani cikin ladabi. In an ce ladabi, ba ana nufin kai respecting ra'ayin kafirci ba, ba ka yadda da abu ba, ba ce ka yadda da shi ba, amma dai duk wanda za ka yi magana da shi, kai masa magana ta sassautawa. Duk kafircin mutum a duniya bai kai Fir'auna ba, amma Allah ya gaya wa Annabi Musa ya masa magana a hankali. Tun haka ni ina mamakin yadda mutum malami ko mai dangana kansa ga ilimi kuma a ce aikinsa shine zagi da cin mutunci. Ka kira sunan mutum, ya kai wani maƙaryaci, ya kai wani macuci, ya kai kuma wai mutum so kake wai ya tuba ya bar hanyar da ba daidai ba ce, ya zo ya bi irin naka. Ai kai ma baka kyauta wa kanka ba. Shi ko ita nasiha, ma'anarta ba ita ce in gaya ma ra'ayina kuma dole sai ka bi ba. Ba ka da ikon ka yi fardin ra'ayinka akan mutum. Kowa yana da fahimta akan wasu abubuwa, kuma yadda ka fahimci abu ba lalle ni in fahimta haka ba. Sai ka ga wani wai in ya zagi wani, wai kai ma in baka zage shi ba to akwai tuhumar imaninka, kai ma akwai matsala. Shikenan sai mu koma ibadar mu zagi da cin mutunci. In wani ya yi hukunci cewa wani dan bidi'a ne, to kai ma in baka ce dan bidi'a ba ne, kai ma ka zama dan bidi'a. Kai a matsayinka nawa zaka dora wannan a matsayin shine shari'a? Allah ne in ya ce wane kafiri, To in baka ce kafiri ba sai ka kafirta, saboda hukuncin Allah dole a karɓa. Amma kai hukuncinka da ijtihadinka akan wani malami, babu yadda za ka ɗora mutane cewa dole a bi shi. Wannan hanya ce ita ma ta yan bidi'a. Don Allah samari, ku kwantar da hankalinku, ku yi addini bisa ladabi. Ba ka samun wannan abun a gun wasu waɗanda game da kuke cewa, sorry to say, tsakani da Allah, waɗanda suke sun bi tarbiyya ta gun malaman soro suka yi karatu ko sufaye, ba ka samun wannan abun a tsakaninsu. Sai wanda suke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kawai ba a yi karatun ta hanyar ladabi ba, karatun kowa a raha ya same shi. Ka zo masallaci an gaya maka kaza da kaza, wannan hadisin ba dai ba ne, wannan shi Imam Maliku ma ya kuskure a nan, wannan ya ce Ibnu Hazmin kaza da kaza, wannan ya ce kaza da kaza da kaza. Haka aka tashi ana ji, haka malaman da suka koya muku suka koyar, shi yasa mutane suka tashi haka kawai, kowa ba shi da mutunci. Wallahi ba wannan ba ita ce hanyar karatun addini ba, ba ita ce hanyar karatun addini ba. Ai ko ba komai kana so in kai magana a karɓe ta. Ina ce saboda tausayi kake nasihar, kai kana kan daidai, wani kuma yana kan ba daidai ba, so kake ya bar ba daidai ɗin nan ba ya zo irin naka, alal aƙalla in bai dawo sunnar Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, ya zo irin kama. In ya zama irin kama kai din a matsayin mai bin sunna, ai ka ci nasara. To ya za in zo in zama irin ka bayan ka zazzage ni, ka ci min mutunci? Ya jama'a, ya ahlus sunnati, ya ahlus sunna, yan izala, salafiyun, duk wanda suke ya ɗaukar wannan sunaye, don girman Allah ku gane, wallahi hanyar annabawa ta da'awa ba ita ce wannan da kuke yi ba. Tsakani da Allah, zagi da cin mutunci bai taɓa zama hanyar da za a kira mutane ba. Kuma har sai idan wata rana zagin ya dawo kanka za ka fahimci haka. In kuma ka zauna har sai wannan ranar, to ba kai hankali ba. In dai har yanzu ba za ka gane ƙur'ani bai koya ma zagi ba, hadisi bai koya ma zagi ba, malaminka ne koya ma zagi, kuma ka kasa bambance tsakanin ƙur'ani da hadisi da malaminka. Wasu har uslubin da malamin su ma yake magana har shi ake kokoya. An bar hanyar manzon Allah, amma ana bin wani malami. Ai ta dawo da bidiyoyi, ya ce kaza, ya ce kaza, kai ka ɗauka shine mai hukunci akan kowa a duniyan nan. Wannan abin gaskiya kuskure ne, kuma bai halatta malaman sunna su karɓi wannan zancen ba. A tsaya a tarbiyyantar da ɗalibai, a ilmantar da su ilimi. Duk wanda zai koya ma zagi, tashi ka bar shi ya ci gaba da zagi, ka je ka yi karatu. An fahimci wannan abun? Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke. Kun sa mun shiga wani zancen daban. Allah sa ya zama mana mai amfani. Wannan iya abin da ya shafi waɗannan tambayoyi kenan. Nasiha ta dama ta shafe mu ne gaba ɗaya, kuma insha Allah ta'ala, kamar da dai kullum muke faɗi, manhajin karantarwa da ilmantarwa dole ne a gyara shi. Ba ina faɗin wannan dan ko yaba wa kaina ko wani abu ba, amma wasu abubuwan akwai wanda za ka ji ko su yi ma waya ko su ce, "Malami, zai hana a yi magana akan kaza, akan kaza?" Sai in ce ku ƙyale ni. Abin da na fahimta, in ana karatu to a tsaya iya wannan karatun. Wani ya ɗauka wai baka sani ba ne, duk abubuwan nan da ake yi ko a social media da me, ina ɓata lokaci na sosai ina bibiyar su. To amma ba zai zo haka kawai in zo in zauna, aiki na kawai shine in bar wannan ilimin da za mu samu lada na ƙur'ani da bayanin manyan malamai masu tsoron Allah, haka kawai in koma labaran wane ya ce kaza, wane ya ma wani raddi, haka kawai wani ya ɓata huɗubar sallar Juma'a ya awa 1.5 yana kiran sunan mutane da cin mutunci, kuma duk a ce wai haka sunna ta koyar. Haka kawai saboda mutum ya fahimci ra'ayi guda ɗaya ne kawai shine nasa. To babu jahilci irin wannan, babu jahilci irin wannan. Kuma gaskiya duk wanda muke tare na san ko kun san ba haka muka saba yi. To kuma ban yadda haka kawai wani ya ɗauka cewa Duk ra'ayina tilas ne in ɗora muku ma ku da muke karatu tare da ku, ballantana wani wanda ma bai yarda da ni ba. Ai ba daidai ba ne, ni ma ban kyauta wa kaina ba. Abin da zan ɗora wa mutane ni ma in ɗora wa kaina shine abin da muke karantawa tare, Qur'ani, hadisai, halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ilimi. Amma mun zo haka kawai in ta raddi, in ta raddi, ba cewa aka yi raddi ba daidai ba ne. To amma raddi da cin mutunci, raddi da wulaƙanta mutane, raddi da kiran sunan mutum da ɓata shi, da kiransa maƙaryaci, da kiransa mai takardar banza, wannan abun za a tsaya gaban Ubangiji kuma Allah zai hukunci a kai. Babu inda aka samu wannan, a ce wannan haka salaf suka yi, haka sunna take, wannan ba a yarda da shi ba. Haka dole dan Allah malamai masu rai na yanzu ku ji tsoron Allah, ku ɗora ɗalibai akan hanyar daidai. Waɗanda suka mutu kuma ɗalibansu su ji tsoron Allah, su daina kawo abin da zai tada hankalin mutane na maganganunsu waɗanda sun yi wani daidai, wani kuma tabbas kuskure ne, wani hukunci suka yi akan wani bisa jahilci, wani abun ba su san shi ba. To bai kamata kuma a zo a ɗora mutane a ce waɗannan dole su za a ba. Abinda Allah ya haɗa mu bin Ƙur'ani, bin hadithi, fahimtar magabata da suka mutu a cikin salihan bayi. An fahimci wannan abu? Allah ta'ala ya taimake mu. Mu je ina ne muka tsaya jiya? Inda ya ce wa hadhihi al-ayatu al-karimatu, wannan aya mai daraja, mansukhatun bi tahrimil khamri mutlaqan, an shafe ta. Wato wannan aya faɗin Allah madauki, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wannan aya an shafe ta bi tahrimil khamri mutlaqan, da haramcin da Allah maɗaukaki yayi akan giya, haramcin da ba a sa masa kaidi ba, ba a ce halin sallah ko haramcin ko kuma ishara zuwa ga amfani ko rashin amfani ba, kawai an ce haram. To shine ma'anar mutlaqan. An gane? Fa innal khamra, ya ce domin ko ita giya, fi awwalil amri, a farkon lamari, kana ghayra muharrami, da ba haram bace, ba a haramta ta ba. Thumma inna Allah ta'ala arada li'ibadihi bi tahrimihi, sai Allah madauki ya bijiro da haramtawar, ya gaya wa bayinsa, ya bijiro musu da hani, ba direct ba, sai aka yi jirwaye mai kamar wanka, shine araba ɗin, shine ta'ridi, ko in ce arraba, arraba li ibadihi bi tahrimihi, bi ma'ana amila ma huwa at-ta'rid, ya aikata ta'ridi, jirwaye mai kaman wanka, mai kaman wanka wajen haramta giya. Shine yas'alunaka anil khamri wal maisiri, suna tambayar ka dangane da giya da kuma caca. Qul, ka ba su amsa ka ce, fihima, waɗannan abubuwan biyu da giya da caca, akwai ithmun kabirun a cikinsu, zunubi babba, wa manafi'u, akwai kuma wasu abubuwan amfani, linnasi, ga mutane, wa ithmuhuma, amma zunubin da ke ciki da laifin da ke ciki, akbaru min naf'ihima, to yafi amfanin yawa. Kaga wannan shine mai jirwaye mai kamar wanka. Sai saboda da kanka kai mai karatun Qur'ani, daga kaji sai ka ce, ah, ai kuwa abin da yake mai laifi ya kamata mu bar laifi ko da akwai amfani a cikinsa. Kuma wannan yana ƙara karantar da kai wani abu, ban sani ba ko mun faɗi wannan a baya can lokacin da muka tattauna wannan aya. Duk amfanin abu idan ka samu hali biyu to ka bar shi. Halin farko, in ka auna tsakanin amfaninsa da rashin amfanin, ya zama amfanin da kake samu ba mai yawa ba ne, cutar da take ciki ta fi, to dole ka girmama wannan cutar, saboda ita sai kai watsi da wannan amfanin ka haƙura da shi. An fahimta? Ko kuma idan an hana shi, duk lokacin da aka ce abu kaza haramun ne, to duk amfanin da kake samu a gunsa ko daga gare shi, to ka rabu da shi. Allah Maɗaukaki ya san cewa wannan amfanin akwai shi ko bai faɗa maka ba. Nan ya faɗa mana dangane da giya da maisir, akwai wasu abubuwan kuma bai gaya mana ba, amma ya haramta.
Kar ka zo kana binciken to meye rashin amfanin kaza shi yasa aka haramta. A'a, kawai ka ɗau rashin halacci da haramtawa da Allah yayi, sai ka ɗauka abin nan ka daina amfani da shi da irin amfanuwar da kake da shi. Allah sa an fahimta. To sannan ya ce thumma innahu ta'ala, sannan Allah maɗaukaki nahahum anil khamri, Allah maɗaukaki ya hana mutane shan giya inda huduri salati, yayin zuwa sallah, kama fi hadhihi al-ayati, kamar yadda yake a wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Thumma innahu, to mataki na uku, harramahu ala al-itlaqi, sai ya haramta giya sake ba kaidi, fi jami'il awqati, a kowanne yanayi, sawa'un lokacin duba amfani da rashin amfani, haka nan lokacin sallah ko ba lokacin sallah ba, a kowanne yanayi kawai giya haramun ce, ta haramta. Kuma yadda aka faɗi alkhamru wal maisir, aka faɗi, ku duba wata hikima ta Allah, a suratul ma'ida da aka tashi haramtawa mutlaqan din, sai aka shigo da abin da aka faɗe su tare da giya, wanda da an yi shiru an faɗi iya giyar kawai aka so aka faɗa a suratu al-ma'ida, da an ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khairu kawai aka ce saboda so ake a ɗauke wancan maganar la taqrabu salata wa antum sukara, da wani zai zo ya ce to ashe caca tana nan har yanzu da amfaninta. Amma sai aka ambaci cacan yadda aka yi tambaya akan yas'alunaka anil khamri wal maisir, to da aka zo haramtawa ma sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir, sai ma aka yi idafar al azlamu wal ansabu wal azlamu, aka hada su, sai aka ci dukkaninsu rijisun min amali shaitan. Allah kenan, itqani ma ba'dahu itqan. Ba da shi yasa ba dama ka samu tufka da warwara a hukuncin Allah. Shi yasa kuma in ka samu wani abu wanda zai iya ihamin kamar akwai, to maza koma gun malamai za su gaya maka, kila kai ne a lokacin ko baka haddato ayar ba, ko baka halarto ta ba, ko baka tuno abin da aka faɗa a wani ba, sai a gaya maka a cikin Qur'anin ma inda Allah ce kaza, to ka ɗauko shi ka haɗa. Fa'idar sanin ahkam da suke da alaƙa da al'umum da khusus ko al-itlaq da taqyid, duk waɗannan abubuwan suna da muhimmanci ɗaliban ilimi su san su. Ina magana akan ɗaliban ilimi, wannan abun na tuno shi yanzu, cewa magana akan mas'aloli da suka shafi al'umma baki ɗaya dama sanannen abu ne, aikin manyan malamai ne, ba aikin kowa ba ne. Ba kowane mutum ne zai zo ya sa mas'ala kaza da kaza da kaza, za mu kaza ko za mu kaza. Amma yanzu ku duba ku gani, kowa ya sa baki akan wata matsala guda ɗaya da ake tattaunawa a kanta, a duba da shugabanni masu jagoranci da malamai gaba ɗaya, kowa a sauke masa inji, ba wani mai mutunci. Kai, wace irin al'umma ce wannan? Al'ummar Hausawa Fulani Arewa, wallahi ku gyara zamanku. In ba haka ba, fitinar da za ta take tinkarar mu nan gaba, in fa ba wannan shugabancin tsakaninmu, ba wani mai respect a cikinmu, to wallahi mun shiga uku. Yadda ake wannan baraɓaɓiyar a harkar ilimin addini, kaga irin yadda waɗanda ba masu ilimin addini ba suke ta sukan abin da malamai suke yi a wannan kwanakin. Ce ji malaman addini, mun samu gatan da duk duniya ba mutanen da suka same shi. Wannan samun dama a zauna a yi tafsiri da azumi ɗin, na sha faɗar wannan, duk duniya kakaf ba ƙasar da ake irin wannan abun babu. Samun damar kowa ya samu masallacin unguwarsu, mai unguwar unguwar bai hana ba, dagaci bai hana ba, 'yan sanda ba su zo sun hana ka ba, 'yan security ba su hana ba, kowa an bar shi. Amma muna abusing wannan 'yancin, kowa haka kawai ya buɗe bakinsa ya zagi kuma ɗan uwansa wanda suke tafiya iri ɗaya, saboda kawai wannan ya ce abu kaza tsawonsa kaza, wannan kuma ya ce a'a kusa suke amma bai ƙarasa ba. Ba fa wannan ya ce yayi nan, wannan yayi nan ba, ba a raba a aƙidar ba. Kawai na ce wannan shafin akwai kaza, wannan ya ce wannan shafin babu, wannan akwai, ya ce akwai ɗigo a nan, wannan ya ce ni na duba ban gani ba. Haka kawai sai a zo a koma mutum kai ka ɗauka wani baƙin kafiri yake mu'amala da shi wanda bai taɓa gani ba. Da kafiran Da masu bid'ar duk ba su samu ma irin wannan gabar a bakin mutane ba. Amma an kuma haka kawai mutum, kuma a watan Ramadan. An daɗe ba a watan Ramadan ɗin da ya samu matsala irin wannan. Ko da ke ba Ramadan ɗin da ya samu matsalar ba ko? Masu ibada a cikin Ramadan ɗin ne mu dai a wannan zamanin, wallahi wannan watan Ramadan ɗin ba mu yi istiglalin sa yadda ya kamata ba. Mun shigar da kanmu cikin abubuwan da kwata-kwata ba su ne daidai ba, kuma sam ba mu kyauta wa kanmu ba mu ɗauka wai haka shi ne sunna, ka ci mutunci, ka yi zagi, kuma ba ka san ilimi ba. Haka harkar da ta shafi manya-manyan matsaloli, da maganar yaƙi, da maganar zaman lafiya, yauwa, da maganar da za ka ɗora wa mutane kai, ko maganar unguwarku, abin da ya shafi unguwarku, muddin ba kai ne mai unguwa ba, akwai abin da ba kai ne mai faɗarsa ba. Kai abin da yake kanka kawai ka faɗi hukuncin Allah akan wata matsala, amma ka ɗora wala'i da bara'i a kanta, wata kuma ma juz'iyya ce. Ban ce kowace matsala wai ba ta aƙida ba, akwai matsalar wala'in da bara'i, akwai inda ake yi. To amma kuma ba kowa ne, hatta matsalar wala'i da bara'i manyan malamai suke ƙarrara ta, ba kowane ustazu ba. Amma mun zo mun ɗauki fahim, wato gaskiya gaskiya ban ji daɗin abubuwan nan ba, kuma ina nanatawa, malaman sunna, malaman izala, malaman salafiyya, sai an haɗu an canza wannan tunanin da wannan tafiyar da wannan tsabar zafin kan da wannan irin tunanin cewa ba dama ka iya accommodating ra'ayin wani, dole ko ya zama kai, in ba haka ba hukuncin me zaka bashi, kisa ko me? Don Allah mu yi ƙoƙari mu fahimci fiqhun yadda ake saɓani, mu fahimci yadda ake saɓani. Wani ya saba mun, to ya je, ba matsala ba ce, duk za a haɗu a je wurin Ubangiji. Ni yanzu ba ni ne sarki ba, ba ni ne gwamna ba, ba ni ne shugaban ƙasa ba, ba ni ne ma shugaban malamai, balantana in ce wane kaza. Ai babu ma shugaban malaman, dama da akwai shi ma da ya shiga uku. Ba wanda aka bari fa ba a zage shi ba a wannan kwanakin. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar. Mu ci gaba. Yace ina ne? Yawwa, fi qaulihi, a faɗinsa wannan na suratu al-ma'ida kenan. Yawwa, ya ce thumma innahu ta'ala harramahu 'ala al-itlaqi fi jami'il awqati fi qawlihi ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min 'amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai ce wa ma'a hadha, tare da haka, fa innahu yashtaddu tahrimuhu waqta huduri salah. Wani abu ne da malam ya hango. Ma'ana duk da mun yadda wannan ayar an shafe ta, an haramta shan giya a kowanne lokaci, to ya masu shan giya, tunda dai suna nan a cikin musulmi ba su kafirta ba, ko ku sani cewa wannan ayar har yanzu za ta yi aiki wajen kiran mutum ya nisanci waɗannan abubuwan. Bayan an ce ya nisance su a koyaushe, to a lokacin sallah da zai gana da Ubangiji, to ya girmama Ubangiji, ya nisanci wannan abun, kada ya yi shi a lokacin da zai gana da Allah. Kun fahimci abin da malam ke nufi? Yawwa, karka ce wannan ta daina aiki gaba ɗaya, a'a. Bayan duk da cewa in an bi marhaliyar haramcin giya to mansuha ce, amma wajen ma'anar da zaka hango kuma cewa har yanzu mai shan giya musulmi, ba a ce an halatta masa shan giya ba, to amma haramcin yana ƙara ƙarfi, an gane, in mutum zai sallah. Ya bayyana insha Allah. Yau to shine abin da ke so ya fito da shi. Yace litadammunihi hadhihi almafsadata al'azimata, saboda shan giya lokacin zuwa sallah ya ƙunshi wannan mafsada babba mai girma, bi adami husuli maqsudi salah, ta hanyar me? Ta hanyar cewa maqsudin sallah wa huwa almunajatu bainal abdi wa rabbih, to ba zai samu ba. Abinda ake so a samu a sallah me? Ka gana da Allah, ko Ka risina gabansa, ka yi karatu yana jinka, ka yi addu'o'i a cikin sujadarka da kuma tahiyya da za ka yi a cikin sallarka dai akwai magana, ka yi masa tasbihi, ka girmama shi, ka kabbara shi, ka majjada shi. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yana jinka a addu'o'in da za ka yi. To wannan abun ai tunda shine maqsudin sallah, ai ba zai samu ba in har ana cikin maye. An gane? Sai shi allazi huwa ruhuha wa lubbuha, wanda wannan munajatin da ganawa da Allah shine ruhin sallah, kuma shine bargonta, shine asalinta, shine abin da ba bawo ba a cikinta. Wa huwa shine al-khushu'u wa hudurul qalbi, shine abin maqsudin sallar da yake nufi a nan malam ya ce shine khushu'i da kuma halartar zuciya. Ya zama kana da khushu'i da kaskantar da kai, kuma sannan zuciyarka tana tare da kai. Fa innal khamra yuskiru alqalba, domin kuwa ita giya tana wato lulluɓe zuciya. An gane? Tana sa rashin fahimta dangane da zuciya, domin da askara ma'ana na nufin yughatti, taghtiya, lulluɓe abu. Ana kiran khamru, ana kiranta khamr saboda me? Li'annaha tukhamiru al-aql, ay tughatti al-aql, tana lulluɓe hankali, ya zama hankali baya ganin abin da yake waje, baya fahimta, baya riska, baya risina, baya yin komai. To kaga kenan ashe giya tana lalata zuciya, ta bugar da zuciya. Wa yasuddu an dhikrillah, kuma sannan ta toshe, ta hana ka ambatan Allah a sallah, wa ani salati, kuma ta hana ka sallan ma gaba ɗaya. Da haka tunda ku haka ne, ashe wajibinka ka nesanci giya a lokacin da za ka yi sallah. An fahimci wannan darasin? Sannan ya ce wa yu'khadhu min al-ma'na, ta ɓangaren ma'ana, ma'ana qiyasi, abin da ke nufi da ma'ana ke ma'ana i'tibari, a kula da abu, a fahimto wani abu irinsa, a riskar da shi. An gane? Yawa. Wa yu'khadhu min al-ma'na man'u ad-dukhul fi as-salati fi halin nu'as.